Ma sauraro, maraba a karo na biyu. Kuma kafin mu je ga nausawa a cikin shirin na yau, idan ba a mance ba, jiya muka ce za mu kalli matsayi da ƙasashen Larabawa na Gulf suke ciki a cikin wannan turka-turka. Ana ga tsaka da kai mari da kai gauro don ganin cewar wannan fragile, wato
Wato yarjejeniyar fahimtar juna wadda take kuma ta girgire.
Ta ɗore domin Mai digirgiran fata ake yi a ga cewar ta ɗore.
Ita mai digirgiran.
Tun ranar Juma'a da ta gabata, masu ruwa da tsaki waɗanda manyan jigo ne a tabbatar da ita wannan yarjejeniya ta fahimtar juna ta wanzu, ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewar an tabbatar da sanya hannu da ɗorar da tattaunawar, akasin abin da aka saba gani a baya. Don a baya abin da aka saba gani shine da an ɗauko zance rimi-rimi, sai kuma a ji abu ya lalace, ya bi ruwa.
Kwarai da gaske.
To, Qatar, Oman, Pakistan da sauransu na ci gaba da ganin cewar wannan al'amari ya tabbata, har ma da ita Amurkar da sauran ƙasashen yammacin Turai. To amma abinda muka soma tattaunawa a kai a jiya shine cewar ina makomar ƙasashen Gabas ta Tsakiya, musamman ƙasashen nan guda bakwai: Qatar, Saudi Arabia, Kuwait, Oman, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Jordan da Bahrain.
Su bakwai.
Me matsayinsa a yanzu, bayan a da abinda aka sani shine cewar sun ba da shigifa mai kwari Ga Amurka domin ta kafa sansaninta na soji, wanda zai zamto wani tsari ne na ban gishiri in ba manda a tsarin diflomasiyya, cewar kuma hakan zai ba da dama su da suka bayar da ƙasarsu aka girke sojojin Amurka, yayin da wata matsala ta tashi, musamman ta fuskar tsaro, Amurka za ta yi nata ramakon biki na diplomasiya wajen ba wa waɗannan ƙasashe cikakken tsaro yadda ya kamata.
ga Amurka. A to ai abin da ya kamata mu kalla, ba tsaro suke ba su ba, dukiyarsu da kadarorinsu suke karewa. Ita Amerika ba tsaro take ba ba.
Dukiyar wa da kadarorin wa ake karewa?
Dukiyar Amurka.
Ake karewa?
Kwarai, ita take kare kayanta.
Zan so ka mana bayani wace dukiya Amurka take da ita a Gabas ta Tsakiya, tunda ai Amurka ba a Gabas ta Tsakiya take ba, Amurka a nahiyar Turai take.
A to ai wannan ba wani abu bane ba, ai expansionist policy ne, tsari ne na faɗaɗa iyakoki. Yanzu idan kika riga kika duba, za ki ga duk inda suke da kadara da dukiya, guri ne wanda yake da muhimmanci a gurin su. Sannan kuma banda wannan kadara da dukiya din, wannan military bases ɗin nan, sansanin nan da suke da shi a gurin, ai yana ɗaya daga cikin abin da suke tinƙaho a matsayin cewa sun mallaki wannan yanki gaba ki.
Na gode. Abin da yasa nake so mu yi gwari-gwari saboda mu samu kyakkyawar fahimta. Ka ce kadara da dukiyoyi.
Kwarai da gaske.
Ga kuma sansani da suke da shi. Waɗannan sansani su ne kadarar tasu? Domin a yaren su mukan ji suna cewa American assets.
Kadarorin America.
Waɗannan sojoji da kayan yaƙi da suka girke a ƙasashen Gabas Tsakiya suna kiransu asset.
Eh, ƙwarai da gaske. Sannan kuma Banda banda asset din ma.
Mercenaries. To amma Amma kuma inda ainihin dukiyar tasu take, wadda suka mallaka, muke so ka fitar mana wacce ce.
A to ai akwai investment kuma na kuɗi. Duk da irin wannan akwai investment a economy, ita ce dukiyar ai. Duk waɗannan yankin ba inda America ba ta dai. Wato idan kika duba za ki ga cewa duk da suna da kuɗi, amma sun yi signing ɗin agreement shekara da shekaru da waɗannan ƙasashe na wannan yankin cewa muna da trillions of dollars da muka saka a investment ɗin refineries na oil and gas Da waɗannan ƙasashe suke da shi. Saboda haka ba wai wani abu zaki nuna ba kamar irin ka koro shanu ka lissafa ka ce wannan su ne kadarorin na, ba wannan ake
Garke kaza, nage kaza.
Nage kaza.
Ba wannan bane.
Ba shi bane ba. Ai duk ƙasar da kika
Ba rijiyar mai kaza ko wani abu makamancin haka.
Suna da huge investment.
Sun zuba hannun jari a waɗannan ƙasashe.
A economies ɗin waɗannan ƙasashen.
To na ji. To amma ainihin abin shine cewar a irin wannan hudda da ke tsakanin Amurka da waɗannan ƙasashe shine cewar idan wani abu ya taso, ita Amurkar za ta ba su wata kariya ko wani tallafi.
Ai kariya
To amma kuma sai ya zamto cewar wannan yaƙin da aka yi tsakanin Amurka da Iran,
Ko wanda ake yi ko ya
ko wanda ake yi, ya zama kamar ya buɗe su hankai, ba su kaɗai ba ma, mutanen duniya sun ga cewar an sha waɗannan ƙasashe basilla, ashe dama can amfani aka yi da su wajen cimma wata manufa.
Gaskiya ne, amfani ake da su. Kuma babban abin da zai yi ba mutum abin da zai kalla abin ta idan basira, in muka kalla mu da muke hanga a diplomatic point of view na mahangar diplomasiya, aikin ga yanzu duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, za ki ga cewa ita Amerika takan ji ciwo idan aka wayi gari duk lokacin da suka kai wa Iran hari, ko sanda Isra'ila ta kai wa Iran hari. Iran ba ta kai hari, tana kai hari a Isra'ila, tana amfani da missiles, makamani masu linzami, sannan kuma takan kai hari a ƙasashen nan guda bakwai, saboda abin da suka ɗauka ittifaƙin su kuma abin haka yake: idan muka kai wa proxies ɗinku hari, waɗannan 'yan banan dan naku, 'yan gaba dai gaba dai wajen biya muku bukatunku a lokacin da irin al'amura waɗannan suka bijiro, to tamkar mun kai hari a gidan Amurka ne, saboda sun san suna da investment. Iran ta riga ta san dukiyar da take faɗa, akwai kuɗaɗe da yawa waɗanda aka investing a kamfanonin mai na waɗannan yanki na Gulf, wanda Amerika tana da dukiya. Sannan kuma ganin cewa idan muka hana ku zaman lafiya, to mun tamkar mun hana Amerika zaman lafiya.
To ita Irani ta yaya aka yi ta sami wannan lakanin na cewar tunda Amurka ta taɓa ta, kuma ta san cewa hannunta na ramuwa ba zai kai har tsakar gidan Amurka ba, bari ta taba wani abu wanda yake da jibi ko da kusaci da ita Amurka?
bari ta kawo
Ya aka yi ta yi wannan karatun?
A to ai ki rabu da mutum da irin sanin kan tsiya. Ai ita Iran tana da political master stroke ne, tana da wata dabara ta fuskar siyasa da diplomasiya ga baki da, saboda mutane ne waɗanda suke suna da zurfin bincike, mutane ne waɗanda suke suna da wayan gaske, saboda duk wata kusfa kusfa da aka sani, su kansu suna amfani da hukumomin su na leƙen asiri wanda yake intelligence agency na Iran din. Sannan kuma suna da alaƙa da waɗansu kafofi na irin leƙen asirin waɗanda suke da alaƙa da su wajen gano musu irin wannan sirrin. Abin da zai bada mamaki, har kullum abin da ake magana a yaƙin nan, wai ita Amerika da ake ganin an yi mata baya ba zani saboda kwasar abin kunya da take a hannun Iran din a yanzu, masu tambaya sukan ce mana wai shin ita Amerika dama bata san irin gagarumin shirin da Iran take da shi ne a ƙasa ba, har ta yi tunani da ɗaukar gabaran ƙasa da shigar Iran da kuma niyyar 'yan cikin takaitaccen lokaci za su iya gamawa da Iran? Sai gashi ƙarshe abin da ake gudu wankin hula kai su dare. Tsabar basira ce da bincike, kuma suna da ƙawaye a duniya manya irin su Rasha da irin su China da irin su Koriya ta Arewa da kuma manyan ƙawayenta a cikin European Union din ma. Saboda haka akwai sharing na intelligence, saboda za su riƙa amfani da wannan dama wadda za su riƙa musanyar bayanan sirri. Ai dama duk wata ƙasa da kika ga an santa, an san halin da take ciki, to amfani ake da jami'an leƙen asirin ƙasa ko haɗin gwiwa da su wajen binciko abin da yake a Iran ta yi nisa wajen ƙoƙarin haɗa hulɗa da wasu daga cikin manyan ƙasashe na duniya da suka yi shura a duniyar intelligence wajen ba da bayanan sirrin da zai taimaka musu wajen tunkara dukkan wata matsala da take da alaka da kalubalen siyasa da diplomasiya a duniyar yanzu.
To yanzu tunda an yi fari, kusan yunwar kowa ta fito fili. Yanzu kusan a iya cewa su ƙasashen na Gulf sun gano cewar Bahaguwar dabara suka yi da suka kulla ƙawance wanda har ya ba su tabbacin da ya wuce misali cewar idan rana irin haka ta zo, ranar ta ɓaci, za su iya samun wani tallafi ko agaji daga Amurka ko
A to ai su ba su a gurin su, in their own terms na tsarin su, su ba bahaguwar dabara suka yi ba. Ai dama yadda tsarin yake a nan shine sun kulla alaka da Amurka domin tabbatar da tsira daga kujerunsu na iko. Ai main ambition ɗinsu, burinsu shine ya zami duk yadda zami, duk irin alaƙar da zamu kulla da irin yadda Amerika za ta yi amfani da damar ta ci galaba a kanmu wajen ganin cewa ta samu damar baza fuka-fukanta da komata a wannan yanki na Gulf. Abin da suke kallo su yau a duniya, kuma har yanzu da nake magana ba su sauka daga layinsu ba, ya za su yi su kare kujerunsu na yanka, ya za su yi ƙoƙarin ganin cewa suna da cikakken iko akan al'ummarsu, tunda mulki suke yi kamar na malukiya, mulki ne suke yin shi wanda ba sa so har duniya ta naɗe, tunda mulki ne sun ƙirƙiri daula wadda take mai ɗorewa, abin da ake kira dynasty. Shi yasa kike gani da Saudi Arabia da irin su Qatar da irin su Oman da irin su Jordan da irin su United Arab Emirates da sauransu, ƙasashen nan guda bakwai na yankin Gulf ɗin, ai za ki ga cewa sarakunan yankansu su ne suke da kwalamar su ga cewa rawunansu sun dawwama a kokon kansu, ba sa son dukkan wani abu ko tashin tashina ko ta dabara ko amfani da propaganda irin ta Amurka. Kuma sai riga sun tsorata cewa